وإني تائه في بحر حب وكم قبلي من
Shafi karatun mu na yau ba. A akramakumullah, game da sadaka uku da ake yi da bakwai da 40 da shekara. To me a matsayin sa addinin musulunci?
Wallahi ta ga wannan maganar kwanaki Maulana ya yi ta. Maulana na tabbata ta da ta je na gane haka ne zuwan da muka yi Kaduna wani program cikin tambayoyin da aka rubuta sai aka yi wannan tambaya. Gaskiyar magana, sadakar uku ko sati ko 40 ko shekara ba abu ne mai kyau. Ko ba yi wani asali a jiki. Cewa Abdullahi Kuka radiyallahu anhu ya yi kasida doguwa, yana ta duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya ma ɗan bayar da yake cewa wai ana ke ƙarya yake. Yace kuma duk wani biyayya da za ka yi cikin Ibrahim ya hana wannan. Daman ya ma fara da in ma kana son shi Ibrahim kana da ƙara ƙara ya fara kasidar da ayaman yau da biyu wasu bilaila wa ya tuku kafa hamila ma'ala da karunta da zalala da zai fi alama ruku hakan mu'ala kamar rama duwar kursi shamsin yadullu uyutaha kullal ibala wa man rama nikah kamar wa man rama nikah bi ghairi mali huwa al-majnun la ya'lamu qabala. Yayi ta maganganu dai haka sai dai kai inda yake son faɗa. Yace fa da bid'al ma'atib kasalati li mautil afi aw ghairin falala wa inda al'ami aw fil arba'ina idza nudita aw udita kullu. Yace kan kuwa ta ga wannan bidiyoyin na makoki da ake yi irin sadaka ukun nan, ɗan uwa ya mutu ko ka daina, ko sadaka 40 ko shekara ka daina. Bayan ka daina ma ko wani kira ka ce to shi zuwa na ka ɗan uwan kanka sai maka zuwa. In kuma ka je aka ɗauko na abin da ake mara na sadaka aka baka sai baka. Yawa mutane za su tunanin me menene dalilin haramci. To shi addinin musulunci kullum abin da yake kulawa da shi shine maslaha. Duk abin da ya bayu zuwa ga cutar da ɗan adam za ka ce ba a musulunci kirkira ce ta shi. Sannan wasu abubuwa, misali na farko dai ita wannan sadakar ba ta da asali cikin Qur'ani. Ina ce ba ta da asali, ba a same ta a Qur'ani da Sunna ba a same ta daga magabata ba. To amma sai wani ce to ai akwai abubuwan da ba a samu daga magabata ba kuma ana yi, wasu malamai suna ganin ba laifi za a iya sanya cikin masanar da Islam sunnatan hasanatan, sunnatan hasanatan ko ni'matu fi ashabihi, kamar yadda malamai suka karkata bid'o'i, yadda wasu suna inkari haka, wasu ne yadda bid'a tana iya zama wajiba ko mustahabba ko mubaha ko makruha ko muharrama. To ai ana ganin kila sadakar uku za ta shiga ƙarƙashin bid'a mustahabba ko, amma gaskiya ba za ta. Dan Allah bai kun bayani ba Allah a fahimta. Menene gaya? Menene babban abin da ake buƙata ga wannan kawai da dan Allah ne ake gina masa rahama ko? To wannan rahama tun da ya mutu aka zo aka yi masa sallar gawa, manzo Allah ba da tsoron cewa an mai. Manzo Allah ya ce wanda duk ya mutu musulmi da suke 40 suka tsaya kan gawar suke masa addu'ar sallar janaza, Allah yana jin kunyar yi ba su cuce shi. Wani ruwa yana maganar sau uku, sai za ka kila in mutane sun yi kaɗan, ma'ana za su yi sau uku ko da kaɗan kaɗan ne haka. To wannan bawan Allah da ya riga ya mutu aka samu wasu bayan Allah suka tsaya suka yi masa addu'a wannan sallar gawa ai da addu'a. To annabi ya ba su assurance cewa Allah yana jin kunyar mu a uku da ya wuce don wannan bawan ya ce ba zan ba. To ba kai da na annabi ba ne? Already in dai wannan rahama ce an samu a cikin sallar gawa. An ji ɗaya? Na biyu, abin da ke kunshe cikin sadakar uku wanda ya sa malamai suke ganin ya kamata a guje shi, akwai cutarwa. Mutane da yawa hankalinsu baya kawowa nan, amma kila da zai taɓa faruwa da kai ko da wani za ka gane matsalar da ke ciki. Na Na farko, idan muka zo muka mai da shi wani abu mai kamar dole dole, wani abu na addini addini, to fa ya zama ko a wanda yanayi na mu yi sai mun yi mamaki. An gane? To, mutuwa ba abu ne da ake shiryawa. Idan haihuwa za a maka, akalla kafin a yi da wata 4 ko 5 ko 6 za ka sani, za ka tana. In biki ne za ka yi na aurarwa, kai ne ma kake ganin dama ka zaɓa wa kanka lokacin da ya ma ka sa. Har ma in lokacin ya matso ka ga abubuwa sun ɗaure, sai ka canza rana. Haka ne ko ba haka ba? Ita ma mutuwar kai kake shiryawa a yi. Tana iya zuwa ta same ka a halin babu. Tana iya zuwa ta same ka bayan babu ma an ci bashi a asibiti. An zo kwana 3, abincin ɗan zaman makoki ma ya danne ka. Kuma sai a zo a ce wai sai ka nemo kuɗi, ka kawo wasu malamai, an yi waina, an raba kuɗi, wai dan a ce Allah ya kai shi, wanda tun baya da kwana 3 annabi ya fara a cikin cewa Allah ya kai shi. Me da dalili to? Ka zo kai ta tara kuɗi kana ciyo bashi, wai dan kawai malamai sun ce Allah ya kai shi, bayan annabi ya ce mana Allah ya kai shi lokacin da aka yi sallar jana'iza. Da fatan an fahimci wannan illa. Wannan abin ina faɗa akan wani abu da zai ƙara ƙarfafa ta akai. A garin mu ake wannan. Wani bawan Allah, sana'ar shi amalanke da sa guda ɗaya ita ce rayuwar ita ce. Ya je ya ɗauko kaya, kila ya ɗauko ƙasa a rami ko ya ɗauko bulo inda ake yi ya kawo a biya shi, kila ya ɗauko taki ya kai gona ko dai wani abu. Kullum sai ya fita yake samu abin da ya shiga mutu. Aka zo zaman makokin nan ba, mutane ba su yi tunanin mutuwa kullum ba sai ya fita zai samu abin da za a ci, kuma idan nan ba ita kaɗai gare shi ba, balle a ce tunda ta mutu wanda ya zama wajibi ya fita nemo abinci ta mutu. Akwai wasu a gida yau ɗin nan da ta mutu ba ya da abin da zai ba iyalin da iyali, ya haƙura ya zauna. Gobe ya haƙura ya zauna wai saboda kar a zo mai ta'aziyya a cikin baya. An fahimta? Ya yake yana ci da na gidan ba wai ɗan zaman makoki ba. Mun sani a da wayo na ya iske, wato ina nufin da wayo na ɗan shekaru na, na san lokutan da in aka yi mutuwa a makwabta, duk gidan da ke makwabta in za a yi kodin sai an fita da gidan zuwa makoki. Kwano kwano ake tara ana kaiwa. Yanzu ma ana yi, an daina, ba ko ina ba. Kuma yanzu zuwa gaisuwa ya fi komawa lokuta uku nan. Da sassafe ka ce bari in je in gaida waɗannan masu haƙuri ya sai ka tashi wani lokaci shan kokon dare. Da an shanye koko sai ka kowa ya bari, wallahi ƙarfe 10 ƙarfe 11 wurin zama makoki ya dole kake cewa. Amma ana kiran azhar wani wajen shinkafa ya saka karke da yana a kan rawo da nan. Bari in je in gaida mutanen nan, sai a koma a taru a fara wajen shinkafa. Yayin ya samu wallahi sai dare na yi sai a ce bari a je a ci a gida bayan isha'i, wato tuwo ya sauka. Haka za a yi kwana 3 ana masa wannan tuwo har tara. To wannan ma haka aka bai wannan abu aka bai kun lawo ranar 3 to malamai sun ce sun zuwa kawai gidan shi. Wallahi kowa ya san da kai aka yi ta tafiya. Wanda yake kuma za ka kawo kuɗin sadaka. Ana jiran jira ya kawo kuɗi a yi addu'a, shi kuma yana jiran sai addu'a sai ya ce sai aka ce masa kai ba ki jira. Wallahi bai da komai. A nan ya bubbuga ya samu aran naira 100, naira 100. Ya kawo ya miƙa musu, suka yi aka sai aka canza aka fara da mota ce. Salatu goma ga annabi, wane ne cikin da miƙa za, wane ne bakin alama? Dan Allah mu kalli wannan. Shi yanzu wannan za ka ga abin da aka addini ne ya ba addini ba ne. Dan ba addinin da zai sanya shi a cikin wannan duk. Da haka kuma idan ka kalli zarar ɗin da ke cikin wannan harkar ta sadakar uku, kai da kanka za ka ji tsada abu. Amma ba wai haramci ba ne gare ka kan haka. Hatta shan barzan radiyallahu anhu da ya faɗi wancan kasida, akwai wata takarda da na gani an masa tambaya akan hukuncin sadaka uku ko 40 ko shekara, sai ce idan mutum da shan tara ya halatta dan shan tara mutum uku.
In ka cika sharadin ta halatta, za ka iya yi. Na farko wanda zai an yi kuma fa'ilu laha rashida. Shi wanda zai yi sadakar uku ya zama mutum ne baligi mai hankali ya san inda yake barci. Dan haka kar wani uba ya mutu ya bar yara ƙanana ko kuma ku ce sai sun haɗu abin da za a yi sadakar uku. Ba wannan ba ne. Kai da naka ya mutu ɗan uwanka ne, ɗanka ne, matarka ce, mahaifinka ne, mahaifiya ce, tun da kanka da kai niyyar ka tara malamai a yi musu addu'a dan Allah kai ma ladan gare su a hana ba. Ka san kanka inda yake ma ciwo ba malaman unguwa ba ne za su haɗu su zo su ce maka sai ka yi. A'a, ka ba ka cikakkiyar mutum ne in kana da dama ka kira ka yi. In ba ka da dama sallar jana'izar nan da aka yi roƙi Allah ya kansu, Allah ya amsa kuma annabi ma ya ce ana zarga ya amsa ba. An ji ɗaya? Na biyu an yi kuna bin malami. Kai da za ka yi sadakar uku daga dukiyarka, kar ka roƙi kowa dan za a wa babanka sadaka. Kar ka ɗauka a dukiyar gado. An ji biyu. Na uku an yakuna al-malu halalan. Dukiyar ita kanta ta zama halal. Dan haka kar ka je ka yo dabba ko ka yo sata ko ka yo tuwa-tuwa kawai dan kana so a wa babanka addu'a saboda Qur'ani a kan wannan kar ka yi. Ko ka yi wannan ka raba mutane sadaka ka ce sadaka ga babanka ne sai in halal ne. An ji uku. Na huɗu an yi alha khalisan liwajhillah. Ya yi ta dan Allah. Na biyar an yi niyya ihda a tsawabi halin mai. Ya yi niyya da kanshi to duk abin da aka tara na ladan wannan sadaka da ladan addu'a na Allah ka bai wannan mutum nawa. Na shida an la yaf'alaha khawfan lizammi aw talaban lil mali. Kar ya aikata dan tsoron in ban yi ba za a yi ta musu a gari a cikin kasa. Kar kuma ya yi dan tunanin a yabe shi a ce kai wallahi wani kar ka duk abin da ya kashe wurin sadakar nan. Kar ka yi dan wannan. Na nawa ne na faɗa na gargar? Na shida. Shan da zaki ce na bakwai. Allah ya ja'ala laha yawman ko Allah ya haddada laha yawman mu'ayyan. Kar ka ce ka'idar sadakar nan dole bayan kwana uku ne ko bayan bakwai ko a duk lokacin da ka dama. In a ranar ma da ya rasu kake da wadata ka ba da ayi sadaka a ba da nan Allah kai ladan ne. In sai bayan shekara 10, in sai bayan wata ɗaya, in sai bayan kwana 5, in kar ka laƙana kar ka alaƙanta ta da lokaci. An ji na bakwai. Na takwas ya ce Allah ta jima'a fiha bainar rijali wa nisa. Kar ka taɓa maza da mata ko za a yi wa mata sadaka ka gani ko abu ya koma mukalata tsakanin maza da mata. Kar ka yi. Na tara na ƙarshe ce Allah ya fa'ala haka sanuna. Kar ya aikata da zuba ya aikata sunna. Ba sunna ba sunna. Kawai ijtihadin shi ne iya ƙoƙarin shi ne kawai. Sai shan zan zaki ce in sharuɗan nan kar suka fita sa yi ba ne. To yanzu namun da muke yi a cikin sharuɗan da aka kada na farko an maida da wata irin gizo sunna. Saboda in ba dan da an maida ta sunna ba, dan bi dan Maulana Faruk ya ce ba sunna ba ce, bid'a ne a tare da jijiyoyi. Ai da ba dan an ɗauke ta sunna ba da ya ce ba sunna ba ne to ne ba. Ai da suka shiga da wannan sai ka faɗa mana ai duk sani. Ai da haka ya kamata a ce ba. Amma ai ka tare jijiyar wuya wani ya ɗauke wani abu daga sunna ya maida shi wani wuri daban wato a da sunna ne. To Allah ya fara haka sunna wannan sharri ya bari. Na biyu za ka iske an ya kuna min maliki wallahi mafi yawa ba haka ba ne. Buge buge ne. Ba zan yi magana akan cewa annan malam haramun ko na wani faɗa ba. Amma ƙari akan wannan. Allah ya ala'a khawfan min dhanbi aw talaban lil madhi wallahi mafi yawa ɗayan biyun nan ne sa in ba ka yi ba kar a masu yi. Shi yasa ma yanzu sai aka bai da abu wata gasa gasa in wani ya yi wainar gero wani shi kuma haina yake an yi tashi mutu da yi wainar shinkafa da fulawa da a gane shi kamar ko a dama. Wani in zai kawo kuɗin sadaka ma sai ya je ya yi canjin kuɗi fil a cikin sadakar wani ɗan dari dari aka raba. Talaban lil madhi. Wani shi kuma ba ya da halin zai je ya yi ta buge-buge ta bashi Dan a yi shi kuma ka san ya zai kawai mutum in bai yi ba za a ce ya kasa, shi ko bai an ce mai ya kasa ba, tare ko zai ci wa kanshi bashi ya ta yi. Dan haka abubuwan da suka zagaye ta shi ne malamai ke kallo da a jefa mutane su wannan wahala akan abin da ba dole ba. In dai dan kwaɗayin rahaman ne ake wa sallar jana'izar nan ta ma zama da gaske akan zaman rahama, tunda ita suna ta tabbata da umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dan me za a zo a fara maka wani wahala? To wannan dai gaskiya a gurguje shi ne magana akan dalilin da ya sa malamai suka ce ya kamata a yi ta. In ka suka wannan sharuɗin guda tara, a yi ba komai. Amma yau za su wanda suka yi ba a cikin wannan sharuɗin ba. Dan haka waɗanda suke ganin kamar ko shiga empire ɗinsu ne ko shiga wani wannan ɗinsu ne, su yi haƙuri, ai bayani yadda muka zo muka yi bayanin nan muka faɗi dalilan da ya sa wasu malaman mu suke ganin ya kamata a ɗauke mata. Ba laifi su ma su kawo dalilan da suke ga ya kamata a mai da shi dole sai al'umma. Daga cikin dalilan da za su faɗa mana su ce ka ga wannan mamacin naka wallahi in ba ka mai sadaka ko nan ba Allah sai ya mai azaba. Su gaya mana wannan su hujja. In sun ce mana a to Allah zai iya rahama su ko ba a yi ba, to sai mu ce oke, to ashe kun kusa dawowa layi ne. Ashe tun da daman akwai wani option na sama masa rahama, kuma daman shi ne abin buƙatar ba burge mutane ba. Tun da muna da raja'in zai samu ko ta hanyar shi kenan. Ba magana dole ba ne, ina samu iko in yi ba samu wadala ya kwalli bakar a tunanin. To wannan dai shi ne abubuwan da ya kamata mu kula da kyau ƙwarai da gaske. Ina fatan Allah ya dakatar da mu, kuma al'umma a koyi wato amsar gaskiya.
Na'am.
In dai ta bayyana gaskiya, kar ka ce ai wane dan mazhaba kaza ne ko dan aqida kaza ne. Yanzu wannan magana ta isa ta zama wani abu da za a yi ta discussion a kai. Kila wasu riƙa ta to kenan kuma mutanen na sun ji abin da kuke ciki a dai kaza. Kuma mu faɗa dan wani ce mun goyi bayan shi ba ne. Kamar da ban faɗa ba dan wani ya ce mun lalata masa abin da yake yi. Mun faɗa iya abin da malaman mu suka faɗa mana, suna kyautata zaton cewa hakan ne ke yi. Wanda ya samu wata daidai su wannan ba su da shi ba ya aikata daidai din. A girmama dai juna, kar kuma ya zama sababin da zai zama wani abu na ɓatanci ko suka ko zage-zage har ya faru zuwa ga cin juna da sauransu.
Na'am.